Malam ya faɗa mana cewa tsagwaron abin da shi Imam Ahmad ya rubuta na asali, akwai hadisi sahihi, akwai hadisi hasan, akwai kuma da'ifi. Amma da'ifin a bisa fahimtarsa shi, saboda yana da sauƙi wajen karɓar hadisan da ke fi fada'il a'mal, hadisan da suke magana akan kwaɗaitarsa wajen aikin alkhairi, to yana sassauci a ciki. Amma idan aka kalli kuma hadisan da ɗansa ya ƙara, Abdullahi kenan, da hadisan da Abubakar Qati'i ya ƙara a ciki, to akwai mawdu'i a ciki. Yace ziyadat munkara, ƙari ne wanda yake ababan ki. To zaka ce abinda Imam Ahmad ya kawo babu mawdu'i a ciki, amma abinda aka ƙara masa a ciki akwai mawdu'i. Shi kuma hadisi mawdu'i ba a aiki da shi, fabricated. Shi ma hadisi mai rauni ba amfani, ba a aiki da shi, musamman idan kana da'afuhu shadidan, wato rauninsa mai ƙarfi ne wanda ba za a iya, babu compromise a ciki, ba zai iya layan jabir, ba zai samu ƙarfi ba, to hadisi ne warwas, ya mutu. Amma idan hadisi ne mai rauni, akwai wani hadisin zai cicciɓa shi da tafi zuwa hasan, to wannan babu laifi, za a yi amfani da shi. Wallahu a'lam. Tayyib, sati mai zuwa insha Allah za mu magana akan littafin da na zaba, wanda za mu karanta, ina muku kusan kammalawa insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.